Wasa ba ne. Irin shugabancin da muke kallo na siyasa, ko? To kowane irin shugabanci kake yi, tun daga kan gidanka, mai gida da matarsa kawai, wallahi sai Allah ya tambaye ka akai. Mai gida da matan shi da 'ya'yan shi, sai Allah ya tambaye ka akai. Wanda yake shugaban community, sai Allah ya tambaye ka. Haka ƙaramar hukuma, haka jiha, haka shugaban ƙasa. Kuna jin duk abin da aka yi a dajin Sanga wanda ni da ku a yanzu ba mu sani ba, wallahi sai Allah ya tambaye ni. Kuna jin zan je in ce a kashe wani? Da wasu 'yan siyasa suke koma su ce gwamna ne? Wani gwamna ne zai je ya ce a kashe wani? Wannan kai ba ma wai mutum ɗan adam ba, akuya wannan idan tana tafiya a hanya ta tuntuɓe, sai Allah ya tambaye ni. Me yasa baka gyara hanyar da akuyan nan ba ta tuntuɓe ba? Mutane sun ɗauki shugabanci abin wasa ne? Mun ɗauke shi kawai abin kawai a samu ganima ne? Wallahi tallahi ba abin ganima ba ne. Saboda haka ina ba ku shawara, 'yan siyasan da suke zuwa suna cusa muku ra'ayi akan dan Muktar yana gwamna ba sa son ya zama gwamna. Muktar yana gwamna da ikon Allah ne, kai ma kana rayuwan da ikon Allah ne. Saboda haka idan mun ce za mu bi na wannan abun, ba za mu zauna lafiya ba. Ya kamata duk ɗan siyasan da ya zo wurinku, yanzu ba ana zawarcinku ba, da can me yasa ba a yi muku ba? Waɗanda suke zuwa wurinku da can sun san da ku? Waɗanda suke zuwa wurinku yanzu da can sun san kuna raye? A'a, saboda yanzu suna son su farraka ku, ɗan alherin da kuke samu suna son su raba ku da shi. To ina son na gaya muku, wallahi daga ran da kuka sa rasa sai kun yi nadama. Kuma ina son na gaya muku, kudancin Kaduna su gode ma Allah. Idan ba ku gode ma Allah ba, to wallahi za ku gode ma azabansa. Domin in kuka rasa wannan daman da kuke da shi, yau ana ganin cewa abin da kuka ce a jam'iyyar PDP ana yi ko? To ran da kuka bar shi wani zone ɗin ta ɗauka, wallahi za ku zama 'yan kallo kamar sauran. Kuma kar ku ɗauka cewa wai su ma ba sa ƙoƙarin fa su ma su ƙwace ne. Wanda ya san tarihin PDP daga 1999, ka je ka ga alƙaluman yadda aka yi, ko? Da ai wani zone ɗin ne daga 1999, yanzu ya koma zone 3 ko? Kuna jin ba zai tashi a zone 3 ba? Kuma ka je ka kalli tarihin duka mukamai da aka yi, wani zone ne ya fi amfana? Kuma ku je ku kalla daga 1999 zuwa yau, ka kalli kudancin Kaduna, shin an samu ci gaba ne ko an samu ci baya? To wannan ci gaban da kuka sama, wallahi in ba ku gode ma Allah ba, to za ku ɗanɗana ci baya. Ina ba ku shawara, kada ku yarda da maganar 'yan siyasa akan kashe mutane da ake yi, mutum ya koma da shi siyasa. Maganar.